Ke ba zai same ba. Laba, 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 labarina. Laba, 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 labarina. Oh, laba, laba, labarina. Laba, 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 labarina. Laba, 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 labarina.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kamar kai haƙuri da wannan waƙoƙin naka marasa amfani. Muna aiki, muna so mu kammala aiki, amma ka dame mu tun ɗazu. Ishe ka hana mu sakar gaba ɗaya kake so mu yi.
To, har Allah malam masu aiki? To sai ka faɗa wa wanda ba su da aikin yi. Ni ma aikin ne da ni gashi nan jirgin a gabana. Ya mutum yana nishaɗi za ka zo ka sa shi a gaba. Sai ka ga mutum ba.
Abubakar kenan. Wallahi ni ma kaman kana cikin raina. Gaba ɗaya al'amuran kamar sun ishe ni wallahi, yanzu gaba ɗaya ya addabe ni ma, aiki ma na kasa.
Wallahi Ismail, mutum ya zo a dabe mu a shago sai ka ce ƙaramin yaro, ji yanda yake ta mana ihu kamar ya samu kulob.
Sai dai ku yi haƙuri, ni ma kaina na san na dame ku. Kawai bayan da aka iya da ni ne, saboda ba da kowa zan yi ba. Wayannan dai ni na sa kuɗi na na sai kayata, dole ne nishaɗi yadda raina yake so. Yawwa, ba wanda ya isa ya hana ni kuma yana ji waƙa.
To amma mun ji ba wanda ya siya maka waya. Amma ko bai kamata a ce ka zo kana damu saboda kana shiga hakkin. Ka bari in ka je ka kwanta mana a ɗakin ka sai ka ji abin da za ka yi. Wancan ba wanda zai ma magana a can.
Kai, kai, kai Abubakar, kai da Ismail ɗin nan, ni ban san me na tare muku ba. To ya za ku iya da ni? A dake ba zan daku ba, a cinye ba zan cinye ba. Sai gani sai hange yasin, ba wanda sai tsayar mu akan sana'an nan tawa. Je.
Abubakar, ka yi haƙuri ka rabu da shi. Tunda ka san halin mutum, sai ka sha maganin zama da shi. Ka ci gaba da aikinka kawai da Allah.
Haka ne Ismail. Bari shi kawai, wata rana sai labari.
Ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. Yarda da Allah zai baka, in ba shi ba mai baka. Kai dai ka sanya yakininka, shi ne ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke kyakkyawar macen da babu kamar ta.
Kai ma amincin Allah shi tabbata a gare ka, ɗan saurayi. Yau gaskiya na ji daɗi ka cika alkawari.
Ai dole na ne in cika alkawari, don musamman ma wannan abun alheri da muka samu ɗin, dole ne in zo in taya ki murna a kan lokaci.
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Tsaya tukunna, wai ta yaya kika samu wannan aikin cikin sauƙi haka?
Bayan rabuwana da kai ranar, ina tafiya sai muka haɗu da Muktar, shi ne dai sanadiyyar samun aiki.
Kai. To, kar ki dai yi haƙuri, amma dai Muktar dai kin san dai ni na san shi dan na daɗe da saninsa, na san halinsa. Ki bi a hankali.
To ya aka yi ka san Muktar kai?
To ai ba shi ne karo na farko da na fara neman aiki a wannan kamfanin ba. Amma ni dai roƙon da nake yi a gare ki, ki riƙe min alƙawari. Dan fa na san halin Muktar ɗin nan. Ƙarshe zai iya shiga tsakanina da ke ya raba mu, kuma ƙarshe na san ba wai zai zo ya kula da ke ba.
Ka kwantar da hankalinka, in ni ce na ɗauki alkawari kuma zan cika.
To shikenan, godiya nake. Amma to yanzu dai ina sauri. Bara in wuce dan da akwai wani aiki. Kin san ayyukan ba wai ɗaya ba ne.
Haka ne.
Ayyuka ne dai da dama. Zan je ne in ƙarasa wani aiki. In ya so anjima za mu yi waya.
To shikenan, ka kula min da kanka.
Shikenan.
Na gode sosai. Allah ya ba da sa'a.
To shikenan, ki shiga gida ina kallon ki.
To shikenan, na gode sosai. Na gode, Allah ya saka.
Yauwa, dama kai nake jira ka zo mu kalli fim ɗin nan tare.
Ai ko ba yanzu ba, saboda meeting nake da shi.
A wannan tsohon daren zaka fita wani meeting? Gaskiya ni ban yarda ba.
Wa ya miki fita zan yi? Ai Zoom meeting ne, kowa daga gida zai yi nashi.
A yanayin datocinmu na Najeriya, har Zoom meeting zai muku cikin daɗi?
Tsaf sosai ma kuwa. Ai in dai za ka yi amfani da Data Cheapest, to komai kana iya yi, saboda yana da sauƙi, yana da sauri, kuma ga kai. Gashi nan har mai shadda ya hau.
Saboda Zakiru.
Ma Habu.
Mutum na baka African ta baka wasa da lokaci.
Ai harkan business ba wasa ai ma Habu.
A'a, barkan ku dai. Mijin amarya.
A akwai gulma, akwai gulma a lamarinki. Saboda kin san tana kusa ko? A'a, ga Umar kuma yana kira na tana. Ma Umar, ya na ganka kuma tana?
Ni fa na kasa hawa ne, ban san me ke faruwa ba.
Ba shi lakanin shi ba.
Malam Umar, na wuni.
A to, bari a taimaka maka. Ɗauki wayanka ka shiga Play Store ko App Store ka downloading Data Cheapest, ka sai data yanzu nan mu buga.
Amma dai za a sha kuɗi.
Ai kuma ba yadda kike tunani ba. Baki ji ma sunan shi ba? Data Cheapest.
Data Cheapest duniya ce a kafta. Komai za ka yi da data, ka siya daga Data Cheapest. Yana nan a Play Store da kuma App Store. Za ka iya siyan katin wuta, TV subscription, sa'annan kuma za ka iya registration na WAEC, NECO da JAMB, har da katin waya.
Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. Yarda da Allah zai baka, in ba shi ba mai baka. Kai dai ka sanya yakininka, shi ne ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je, shi ne ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je, kar ka zam mai manta alkhairi ɗan uwa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kar ka zam butulu mai manta alkhairi ɗan uwa. Gaskiya ɗaya ce. Gaskiya.
Ya dai kamar ka zo ka tsare ni ido kamar wanda ya ga ɗan uwansa da ya ɓata tsawon shekaru.
Malam Abubakar kenan.
Malam kuma?
Malam Abubakar, dama na zo gurin ku ne kai da Malam Ismail.
To, Malam Ismail kuma yau?
Malam Ismail.
To, Allah sa za mu iya.
Malam Abubakar, dama wani taimako ne nake so ku mun kai da Malam Ismail.
To, shikenan, muna jin ka, ci gaba da magana.
Eh,
Taimakon me kake so a ma?
Dama ka san yanayin gari gaba ɗaya, ka san yau ruwa gobe ruwa, ana August, abun sai a hankali, garin ya ɗaure ne gaba ɗaya. Wannan Malam Abubakar dai bari in fito ma mutum, wallahi na karyawa ne na rasa. Shi ne na ce tun daga 'yan uwana mutanen arziki kai da Malam Ismail, na ce bari in zo, na san ba zan rasa na karyawa ba, ko ɗan koko da kunu in samu wannan, Malam Abubakar.
Ai tun da kanka ni na san cewa in ka ga mutum yana gudu, dole akwai abin da ya koro sa.
Malam Abubakar.
Wato, Kamal, abin da muke ta guje maka kenan. Wallahi. Gaskiyan da muke gaya maka ba wai kawai ba ma son ka ba ne ko abin da kake yi ne ba ma so, a'a. Ina, shine amfanin zaman taren kenan. Ai duk wanda zaka zauna da shi ba zai gaya ma gaskiya ba, so ba abokin zama ba ne. Shine abin da muke ta guje maka. Mutane su kawo aiki ka ajiye kaya baka kammala ba, ka karɓi kuɗin aiki. Haka yana jawo kwastama su daina yarda da mutum.
Gaskiya ne, Malam Ismail.
Wallahi shine abin da muke guje maka. Amma yanzu dai ba za a rasa wani abu ba tunda ana tare. Ba za mu ganka a wani hali kuma mu barka ba. In muka yi haka ba mu adalci. Yanzu ga 500.
To na gode, Allah ya saka da alheri. Sai Malam Abubakar.
Irin wannan halin da muke gaya maka ba shi da amfani. Bai kamata kana irin wannan ba.
Sosai.
Yanzu ba gashi bai ka gani da idonka. Na karyawa ma na ƙoƙarin gagaran ka.
Gaskiya ne.
Amma ba komai, ga wannan ana tare ai.
Na gode, Malam Abubakar. Na gode. Aha, sannu. Yawa sannu. Da ni kuke zancen, dan kun ban wata banzan 500 ko 1000 za ku tsaya ku sa ni a gaba ku ta mun wani wa'azi.
Magana kake ne kamar?
A ba komai, na ce na gode, Malam Abubakar.
Subhanallah.
Gudu magadi.
To.
Ismail, ka ga mutumin ka fara shiga cakwakiya ko?
A'a, to ba shine abin da muke guje masa ba. Shine tuntuni abin da muke ta guje masa.
Gaskiya ne.
To yanzu da Allah me amfanin haka?
Wanda bai ji barewa zai ji hoho.
To, duk wanda dama duniya kenan. Idan lokacin da ka samu dama, dan har baka taɓuka abin kirki ba, to wallahi tallahi sai ta ɗaga ka, sai ta ajiye ka inda baka tsammata.
To gashi na ga ishara.
A'a.
Mutumin da za mu wuni a nan muna masa magana ya daina wannan abu, ya daina, ka gani irin sakamakon.
Ka gane ma hanya. Yanzu ba wallahi tallahi kana ga wai kamar idan bai canja abin da yake yi ba, Allah wahala yanzu ya fara shiga.
Gaskiya ne.
Allah.
Tun da gashi kana ganin karyawa ma yanzu muka taimaka masa ya tafi.
Ka gane ma hanya, abin da kuma dukan muna yi muna rufa junan mu asiri.
Wallahi. Kawai bai bi duniya sannu ba ne.
Allah sa mu dace.
Amin summa amin.
Damuwa.
Bari in koma bakin aiki na.
Ba damuwa.
Gaskiya ɗaya ce.
Gaskiya ɗaya ce, yarda da Allah zai baka, in ba shi
Nai mu je za ka yi bayani. Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa kankantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company, saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi, bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Yauwa, dama kai nake jira ka zo mu kalli fim ɗin nan tare.
Ai ko ba yanzu ba, saboda meeting nake da shi.
A wannan tsohon daren zaka fita wani meeting? Gaskiya ni ban yarda ba.
To ya miki fita zan yi? Ai Zoom meeting ne, kowa daga gida zai yi nashi.
A yanayin datocinmu na Najeriya, har Zoom meeting zai muku cikin daɗi?
Tsab sosai ma kuwa, ai in dai za ka yi amfani da Data Cheapest, to komai kana iya yi, saboda yana da sauƙi, yana da sauri, kuma ga gashi na har mai shadda ya hau.
Saboda Zakiru.
Ma Habu.
Mutum na baka Afirkanta baka wasa da lokaci.
Ai harkan business ba wasa ai ma Habu.
A'a, barkan ku dai. Mijin amarya.
A akwai gulma, akwai gulma a lamarinki. Saboda kin san tana kusa ko? Ga Umar kuma yana kira na tana. Ma Umar, ya na ganka kuma tana?
Ni fa na kasa hawa ne, ban san me ke faruwa ba.
Ba shi laƙanin shi ba. Malam Umar namu ne.
A to bari a taimaka maka. Ɗauki wayanka ka shiga Play Store ko App Store ka downloading Data Cheapest, ka sai data yanzu nan mu buga.
Amma dai za a sha kuɗi.
Ai kuma ba yadda kike tunani ba. Baki ji ma sunan shi ba, Data Cheapest.
Data Cheapest duniya ce a kafta. Komai za ka yi da data, ka siya daga Data Cheapest. Yana nan a Play Store da kuma App Store. Za ka iya siyan katin wuta, TV subscription, sa'annan kuma za ka iya registration na WAEC, NECO da JAMB, har da katin waya.
Idan ban ɗauke ki na jefa ki a cikin mota, na mika miki. Aure babu irin da zai hana na auren Fatima. Ko kina so ko ba kya so, ko za ki mutu wallahi.
Wallahi baka isa ba.
In dai an taɓa mata ruƙiya yanzu sai mata ruƙiya. Wallahi babu wani aljanna. Iskanci ne kawai da wulaƙanci.
Na rantse da Allah sai ya zaɓa ko ni ko ita.
Na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu domin hakan jihadi ne.
Me yasa ka mun alƙawari ba za ka yi ƙara aure ba?
Ki dinga salati mana.
Ina mai baka haƙuri saboda ba zan iya auren ka ba.
Hell with ƙarin auren. You're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Ni aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure. Bayan kuma ya san ba zai iya kisa ba.
Wannan fa maganar da kake yi ra'ayinka ne, ba shari'a ba ce.
Ai mata ka ɗaya. Ni mata ta ɗaya, we're on the same page. Shi dai kawai ka gane jarababbe ne shi, that's just it. Me zan zauna in yi maka? Ka ki ka bari a saki yayan nan.
Kika ce wadda nake auren wata ƴar gidan wani sahabi. Cin mutunci ne yau daban na gobe daban.
Do you hear that?
I knew it. Ko ba komai ni an tarbiyantar da ni yadda ake yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ina karatun Kur'ani, ina zikiri.
Jamilu, get out of this place.
Ba mijinta ba ne?
Wallahi mijinta ne halak malak.
Kai haƙuri, Jamilu.
What a conspiracy! A father and son conniving against me.
Haba mun, haba mun, haba. Kwashe kayan ka tafi da su. Ai ba mu yi maka kama da matsiyata ba.
Wallahi bakin ciki zai iya kashe ni.
Wallahi sai kun yi bayani a gaban Allah.
Amma nan ma sai da kika biyo ni.
Malam! Malam! Nasir, ina so Fatima ta dawo. Nuna mata soyayya fiye da soyayyar da iyayenta suka nuna mata a baya.
Abu ne mai wahala.
Ba ni da nutsuwa, Nasir.
Idan kina yi wa Allah, ki fita daga nan gidan. Ki fita da ke da mugun mutum ne kika shigo da shi nan gidan.
Duk abin da ne akan Fatima, Asabe, ki zuba min ido kawai.
Kawai ki kalle ni. Ni kaɗai na san abin da nake ci.
Ina son ga Ruth.
No, sunanta Fatima.
Ko ina son ga Fatima.
No, ba za ka ganta ba. Kai ka haife ta.
Fatima, dan Allah ki taimaki mutumin nan.
Sai ka ce ba da ke aka yi jinya ta asufawa ba.
Fatima, sa'an ki ne fa. Sa'an ne fa. Fatima.
Ka tafi. Kar ka sake dawo.
Ka kula da kanka.
Na ce ashe kun gama daidaita junanku ko?
Malam Dawa.
Da Fatima mana.
Oh no, please. Ina.
Wai me yasa abubuwa mara kyau ke faruwa da ni? Why?
Fatima, ki haƙuri ki amince da ni ne mutumin da ya fi dacewa ki aura.
Fatima, ni ne ya dace na aure ki, in saka miki.
Ni fa ko yanzu na tashi, inda Jamilu zai ƙara aure to zan kashe kaina.
Idan har kana son zama da Jidda, to gashi nan kai rubutu, kai alƙawari.
Sannan kuma ya rantse da Kur'ani.
Ni dai ba zan iya rantsuwa da Alkur'ani ba.
Ciyamomi, ministoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa daban-daban duk sun rataye Kur'ani sun yi rantsuwa.
Wannan tsakaninsu ne da Alkur'anin da kuma wanda ya sauke Alkur'anin.
Ni na taɓa aurenta.
A hakan kuma ka zuba ido aka yi ta azabtar da ita.
Wawa kawai, shashasha wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda kai ƙanin ubanta ne ko me?
Ba ta cikakken ilimin addini ba.
A wannan iskanci ne.
Ina iya zama ɗan tasha in na ga za a toye min haƙƙi. Ha?
Mun katse wani al'amarin. Ba kai ba ita.
Ni a taimaka a roƙa min shi idan dai ana so in ci gaba da rayuwa.
Idan kuma ba a so ba.
Idan ma ban kashe kaina ba, kishi da baƙin ciki ai sai ya kashe ni.
Sai dai fa ka rubuta sakin nan. Ce mana da gida ba ma son mu ƙara ganin ka.